Kwamishinan Ma'aikatar Aikin Gona da Samar da Cimaka na Jihar Kebbi, Honorable Shehu Mu'azu, ya bayyana manyan nasarorin da suka samu a fannin noma tun bayan hawan su mulki har kawo wannan lokaci. Kwamishinan ya ce gwamnatin su ta mayar da hankali sosai wajen bunƙasa harkokin noma domin inganta rayuwar manoma da bunƙasa tattalin arzikin jihar. A cewarsa, ma'aikatar ta samar da ingantattun iri, takin zamani da kayan aikin gona ga dubban manoma a faɗin ƙananan hukumomin jihar, lamarin da ya taimaka wajen ƙara yawan amfanin gona. Ya ƙara da cewa sun bi hanyoyin da suka dace domin tabbatar da tallafin ya isa ga manoma ta hanyar tuntuɓar uwayen ƙasa domin tabbatar da manoman gaskiya na yankunansu. Daga ƙarshe, ma'aikatar gona da samar da cimaka a ƙarƙashin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu sun yi nasarar fitowa da wani tsari na noma mai suna noman dausayi domin bunƙasa harkar noma a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya.
Sunana Malam Shehu Mu'azu, ni ne kwamishina harkokin gona da kuma cimaka jihar Kebbi. To, da farko dai zan ce a daidai lokacin da wannan gwamnati tamu ta hau gadon mulki, mun tsaya mun binciki manoma da kuma masu ruwa a tsaki a cikin lamarin noma. Muka ga menene matsalar aikin noma a daidai wannan lokacin da muka samu kanmu. A kowace dukkan tattaunawar da muka yi, magana guda ita ce aikin noma ya yi tsada. To muka ce me ya kawo tsadarsa? Aka ce taki ya yi tsada, maganin feshi ya yi tsada, fetur ya yi tsada. Saboda haka ban ruwa a noman rani yana da matsala. Haka ma sufuri tsakanin gonaki, tsakanin garuruwa da kasuwanni, shi ma hanyoyi ba su da kyau. To mai girma gwamna cikin hikimarsa sai ya tsara hito da tsari wanda ake ce ma Kadage, wato tsari na musamman na ƙaura domin magance waɗannan lalurori da noma yake fuskanta. To cikin iyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ikonsa, a ƙarƙashin wannan tsari mun tunkari magance matsalar tsadar aikin noma ta samun maslaha ga waɗannan matsalolin da aka lissafa. Babban matsala ta tsadar taki da maganin feshi. Mai girma gwamna daga wannan lokacin da muka yi launching wannan program nashi na magance tsadar aikin gona da kuma samar da maslaha ga manoma na jihar Kebbi, mun siyi taki wurin tirela 500 zuwa 600, wanda an rabar da shi zuwa ga manoman, ƙananan manoman jihar Kebbi kyauta. Haka kuma an samu mun siyi maganinnuka na feshi, su ma an raba su kyauta. To muka koma ga lamari na tsadar man fetur, mai girma gwamna ya so famfuna na ban ruwa masu amfani da hasken rana, waɗanda su ma an raba su kyauta zuwa ga manoman jihar Kebbi. An so famfuna masu amfani da iskar gas, su ma domin a rage raɗaɗin tsadar mai, an raba su ga manoman jihar Kebbi duka kyauta. Wayannan abubuwa da mai girma gwamna ya yi, ya yi su ne domin mi? Domin wannan sashi na noma ya samu maslaha. Haka kuma saboda matsala ta sufuri da muka ambata, mai girma gwamna ya ba da kwangiloli na hanyoyi guda 17 a tsakankanin ƙauyuka, waɗanda waɗannan hanyoyin idan aka gama su, an kusa gama su yanzu, za su shahi ko kuma mutane da ke zaune da waɗannan wurare na karkara kimanin ƙauyuka 50 Za su samu maslaha kan lamarin sufuri zuwa gona da zuwa kasuwa. A cikin wannan tsari na mai girma gwamna kuma, an dubi wasu manyan kasuwanni da ake kai kayan noma ana siyarwa. Yanzu haka muna da manyan-manyan kasuwanni guda uku wayanda muna aiki a kansu, wasu ma an kusa ƙare aikinsu, domin haɓaka kasuwanci na amfanin gona. Babban ƙalubalen da muka fuskanta da muka shiga ofis shine na tsadar aikin noma. A cikin ƙarin ma abubuwan da mai girma gwamna ya yi domin magance lalurorin da manoma suke fuskanta na tsadar aiki shine tsadar aiki. So mai girma gwamna, a zuwa yau jihar Kebbi an siyo power tiller guda 5,000, an ka raba ma manoma kyauta. Saboda mi? Saboda su yi amfani da su a rage tsadar aikin leburanci. Ya zama na cewa an samu sauƙi nan ba da an samu sauƙin aiki. To, cikin matsalolin da muka fuskanta shine wurin raba waɗannan kayan, mutanen da ba manoma ba za su taso suna ganin su sun isa, su ce sai an ba su. To mu kuma da mai girma gwamna ya azama nauyin raba waɗannan kayan, ya ba mu amana ne, kuma muka ɗaukar mai alƙawarin cewa duk wanda ba manomi ba za mu ba shi ba. To wannan babban matsala ce ga mutane su fahimci cewa su bar abun nan ya isa ga manomi shine mafificin alheri gare su da kuma ita gwamnati. A hanyoyin da muka bi, mun yi amfani da ƙungiyoyin manoma na noma, ko mun yi amfani da shugabanni traditional, sarakuna, uwayen ƙasa, domin kowane basarake ya san talakan shi kuma ya san talakan shi da ke da buƙata. So mun yi amfani da su, kuma cikin ikon Allah mun yi successfully, an ga an bayar, an kuma abin ya isa ga mutane. A cikin tsare-tsaren da muka yi na ciyar da lamarin noma gaba, akwai noman da muka hito ƙirƙiro da shi, wato noma na dausayi. Shi wannan noma na dausayi, kin san mu nan muna cikin jihohin da muke samun ibtila'i na ambaliyar ruwa. To lokacin da muka samu ambaliyar ruwa ta bara, mai girma gwamna ya challenge ɗin Ministry of ma'aikatan gona cewa, ya ƙalubalanci ma'aikatan gona cewa wannan ambaliya ɗin ya za a yi a mai da ita alheri ga jama'a, ba kullum a aza hannu bisa kai ana kuka ba. To mun zo mun zauna da masana da kuma manoma, mun yi shawarwari, muka hito da abun da ake ce ma residual moisture crop production, wato noma na dausayi ko noma na sanyin da ambaliya za ta bari idan ruwan sun jaye. So cikin wannan shirin da muka yi, mun noma dankali, mun noma rogo, mun noma masara, kuma shiri ya karɓi ƙwarai da gaske. Har mun kai wannan shiri zuwa ga gwamnatin tarayya, kuma Council na Agriculture ya zauna zaman da ya a Calabar, ya yi adopting cewa lalle wannan residual moisture crop production da muka yi, wato noman dausayi, zai amfani Najeriya ƙwarai da gaske wurin ciyar da al'umma da abinci da kuma samun aiki da kuma rage raɗaɗin hasarar da ambaliya ta kawo.
Daga jihar Kebbi, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.